Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Baƙon Al'amari, littafin mawallafiya Khadija Adamu Shitu. Wadda Maimuna Mansur, Maman Salma da ke Askwalaye, unguwar Sunusi, Kaduna, ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ya kasa maganar wannan ne ba zai yiwu ba, da kaina na kai Laura makaranta, da kuɗina nake hidiman karatunta, ba zan cire ta haka siddan ba, ko surutun mutane ya dama da ba a iya musu. Yara nawa ne suka lalace a ƙauyen nan, har da masu cikin shege, ba sa zuwa makarantar, ba a tsangwame su ba sai Laura kawai don tana zuwa neman ilimi. Makaranta yanzu ta sa ƙafa har sai ta samu tsayayyen mijin da yake son ta take son shi, zan fitar da ita ne mata auren. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Bala ya kasa yin magana, nan ya miƙe jikin shi babu ƙwari, ya kwashi ledojin ya fita. Inna ta ci gaba da mitanta, shi yasa cikin birni koyaushe ci gabansu yake ƙaruwa. Mu nan muna don ƙwafe kanmu, duk tsoron surutun mutane ya janyo na aurar da uwarta da ƙuruciyarta, gashi har yanzu kana so ka yi abin da zai amfane ka ya amfani al'umma, amma gudun surutun mutane sai ya sa ka kasa, su kuma komai ka yi abin tsegumi ne da terere a gurinsu, duk kuma da jahilci ne ya sa hakan, sun kasa yaƙi da shi. Ana zaune babu arabi babu boko, duk rayuwa ta ƙare daga gona sai zaman gindin bishiya, yawon gulma. Laura na sallama bata ji ba, ta yi nisa a faɗanta har sai da ta shigo tana, wai inna, waye taɓo ki haka? Tun daga soro nake jiyo hayaniyarki, ni da kawunki ne mana. Na dai ba su tsiyarsu tun da ba kya san shi. Yawwa innata. Ta buɗe kwanon furanta ta sha sannan ta hau gado. Barci ne dai na ƙa'ida zaki ko? Ta dai juya baya. To ni zan fita, kada ki sake barci ya kwashe ki, tumaki su shigo su yi mun barna. To, ki janyo mun kofan kawai inna. Har ta so mu baccin ta dinga jiyo kukan 'yan tsaki ya cika mata kunnuwa kamar a cikin ɗakin. Ta miƙe da sauri ta duro ta leƙa ƙarƙashin gado ta janyo kaskon kazarta da ke cikin ƙarƙashin ɗakin tana kwance. Ai kuwa ita ɗin ce ta ƙyanƙyashe mata 'ya'ya har guda 15. Baccin da bata koma kenan ba don murna ta shiga wajen Maryamu ta gaya mata, daga nan ta bi inna gidan mai kalwa da gudu ta kai mata labari. Babban farin cikinta bai wuce yanda za ta sai da kajin nan ba in sun girma da maulidi watan sallan tsofaffi. Inna sai mata alkawarin zuwa birni siyan kayan sallarta yau wata 5 ya rage, ko kuɗin makarantanta ta daina kashewa, tarawa take yi duk dan ɗokin zuwa birni. Inna ma ta taya ta murna, don haka ta biyo bayanta ta dawo gidan don kallon 'yan tsakin. Inna faɗi take yi, masha Allahu, to Laure, banda jagwalgwala su, kada su fita waje kiwo. Ai tun daga ranar Laure ta shiga kula da 'yan tsakinta ta yanda babu dama ko barna suka yi a yi musu tsawa. Gashi sun takura wa Maryamu da barna har.
Har uwar ɗaki suke shige mata, haka kicin ɗinsu suna da ta'adi sosai. Sai dai idan Inna ko Laure ba sa nan za a iya korarsu. Duk yanda suke so haka za a yi masu. Haka suke ta yi a cikin tsakar gidan. Ƙanwar Laure Indo babu yanda ba ta yi ba a ba ta aure ɗaya. Laure ta ce ta tanadi kuɗi idan tana so, duk ranar da za ta fitar da su ta sayar. Har Maryamu addu'a take yi, Allah ya kawo ranar da za ta fitar da kajin nan ta huta, ko dabbobin gidan ba sa takura mata da ta'adi kamar yadda kajin Laure suke takura mata. Kwanci tashi asarar mai rai, kwanaki daɗa gabatowa yake yi, har watan azumin tsofaffi ya kama, watan Rajab. Ɗoki da lissafin kwanaki wajen Laure ba a magana, don ma Inna ta ce kada ta gaya wa kowa za su je birni, idan za ta faɗa za ta fasa zuwa da ita, shi yasa ta yi shiru da lissafin zucinta. Ranar wata Laraba cikin dare Laure ta farka, sun saba tashi daidai irin wannan lokacin su gabatar da sallar nafilfilu. Har ya zama ma Laure ta riga ta saba, lokaci na yi za ta farka. Wani lokacin ta tarar da Inna ta fara sallar, wani lokaci kuma ta riga innar ta ta tashi. Yau har ta yo alola Inna bata tashi ba, don haka ta soma tashin innar cikin muryar rauni ta ce da ita, ki yi sallar ki Laure, yau ba na jin daɗin jikina, ba zan iya ba. Laure ta durƙusa a gabanta, Inna, me ya same ki ne? Ko na kira kawu Bala ne? Ƙyale shi ki yi sallar ki, ki yi min addu'a, duk abin da muka saba yi da ke na ibada da addu'o'i, ko ba ni ki yi abinki, ki kuma kai kukanki ga Allah, shi ne kaɗai mai amsa addu'a, mai biya wa mutum dukkanin buƙatunsa. To Inna. Laure ta tayar da sallarta, sai dai duk hankalinta ya kasu inda innar tata take ta kwara amai. Daga ƙarshe dai sai ta sallama bata tambayi innar ba, kawai ta fita ta dinga bugawa kawu Bala ƙofa. Shi ma a firgice ya tashi saboda wani irin mafarki da yake yi. Ya fito ta gaya masa cewa inna ce ba ta da lafiya. Da tocilanta ya fita ya je ya haska inna tana kwance gefenta, idanuwarta har sun soma juyewa. Maryamu ta biyo bayansa, ita take gyara wa inna jiki. Laure na gyara wajen. Bala ya jiƙa mata maganin amai, amma yana ɗura mata maganin na dawowa. A daddafe dai suka bari asubahi ta yi, saboda sun san ko da sun fito cikin daren nan ba za su samu mota ba. Bayan sallar asubahi ne da suka fito suka samu motan da suka wuce da ita asibiti tare da Abu da Laure, wanda suke ta faman fitar da hawaye tun daren. Yau ga Laure a birni, amma saboda tashin hankali ta ma rasa a ina take. Cikin asibitin Murtala take, cikin birnin Kano kuma. Aka kai ta dai likita ya kwantar da ita, aka sa mata ruwa da sauran allurai. Laure ta yi muzu-muzu da carbin inna a hannunta, addu'a take yi Allah ya tashi kafaɗin inna. Har gari ya waye kowa na karyawa, amma Laure ta kasa saka komai a bakinta, ta kasa matsawa ko nan da bakin gadon inda inna take. Duk wata zirga-zirga Abu ce da kawu Bala ke yinsa. Wajen ƙarfe 2 na rana, Laure na sallah ta jiyo salatin inna, inda ta yi saurin yin sallama. Ta nufi gadon inna, idanunta sun buɗe sosai ta ce, Laure, ina ne nan? Inna asibiti aka kawo ki. To ina Maryamu da Bala? Tana gida, amma bari na kira miki Abu da kawu Bala. Ta fita da sauri, suna zuwa suka cika da murna, ta ce a tayar da ita zaune, suka taimaka mata ta zauna. Amma da kun maida ni ɗakina ya fi, ba na son zaman asibitin nan. To idan sun ga jikin naki ya yi ƙwari sosai, ai za su sallame ki. Inna yanzu dai me za ki ci a kawo miki? Bata amsa ba ta dubi Laure. Ke, ‘yar nan ta ci abinci kuwa? Abu ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta ƙi cin komai inna. Ai na san za a yi haka. Ke ba na son gidadanci. Na gaya miki, ki danga jan yarinyar nan a jikinki, ki kula da damuwarta, ki ba ta kulawa irin ta uwa. Bala, kawo min shayi. Ya miƙe da farin ciki ya je ya siyo mata shayi. Ta ɗan kurɓa ta miƙa wa Laure sauran. Murna wajen Laure ba a magana.
Sai ga 'yan garinsu mota guda, dama inna ta mutane ce, yanda suka ga jikin nata da sauƙi duk sai suka samu ƙarfin gwiwa. A nan dai ta neman gafaran kowannensu tare da Laure suka tafi. Inna ta ce ta bi su ta kintsa jikinta sosai, gobe sai ta taho da Kawu Bala. A nan ne ta amince. Sai dai da sanyin safiya ta tashi tana shirin komawa asibiti, ta ji tsayuwar mota a ƙofar gidansu. Sai ga Abu tana kuka tana nana ta salati, wai inna rai yayi halinsa. Bayan tahowarsu cikin dare ciwon ta ya tashi, ta dinga wata irin shakuwa mai ƙarfi, nan aka zare mata rai. Laure bata san lokacin da ta sulale a ƙasa ba, tana wani irin ihu da kururuwa. Nan da nan gida ya ɗinke da jama'a, duk wanda ya zo sai ya tausaya wa Laure. Jama'a da dama cewa suke yi ita aka yi wa mutuwa, kuka ya zama mata dole. Haka dai jikin Laure ya yi sanyi sosai, ko magana ma ba ta sanyi, sai jan carbi. Duk wani abin da suke yi tare da inna ko wanda take mata faɗa ta yi shi, a yanzu da kanta take yi da zarar ta ga lokacin yin nasa yayi, musamman yin sallah da karatun Alƙur'ani, lafilar cikin dare, wanke kayan sawarta a kan lokaci, ta tsaftace ɗakin inna, kulawa da dabbobinta. Ba sai an saka ta ba. A haka har aka yi kwana 7. Ranar da aka yi addu'ar 7 an yi sallar isha'i tana tuwon dare. Abu ta ce da ita ta tashi ta haɗa dukkanin kayanta, gobe sammako za su yi tare, za su tafi can gidan da take. Tana nufin gidan mijinta kenan. Laure ta kasa rufe baki saboda mamaki, gidan da ko da bakuntan wuni ba ta sanyi a cikinsa, yanda gidan yake a cuɗe da mata da yara ga ƙazanta. Uwa uba abin da ta sani, baban su Indo mafaɗacin mutum ne, ko ita innar tata baya shayin ci mata mutunci a gaban koma waye, bare 'ya'yanta da ita kanta. Ta riƙe baki, cap ɗijan innar Indo, ni dai a bar ni a nan. Ai zama bai kama ki ba, tunda ba kya shiri da Maryamu, in ma ba za ki bi ni ba, sai dai ki koma can Rimaye wajen babanki. Laure sai ta fashe da wani irin kuka, ko kukan jini za ki yi, dole ki zaɓi ɗaya, in ba don halinki ba, yaya za a guji zama da ke a gidan nan, amma ban ga laifinki ba. Maganin kada a yi, to fa kada a soma. Idan Balan ya barki, ai za ki kashe masa aure. Idan Mairo ta yi haƙuri don ganin idon inna, yanzu fa ai ba za ta jure ba. Laure cikin muryar kuka da rantsa-rantsa take cewa ta daina raina Maryamu, za ta yi mata biyayya. Innar Indo ta ce sai kuma ki yi. Ta fice ta bar mata ɗakin, tana jiyo sautin kukanta. Ita da kanta tana jin tausayin Laure, yadda ta saba da sangarta cike da gata, irin rayuwar da za su fuskanta a gidanta. Tabbas maraici ya kama Laure, ba na rashin uwa ko uba ba, rayuwarta za ta samu canji matuƙa irin wanda ita ma ba zai yi mata daɗi ba. Tana gindin murhu tana iza wuta, ita ma sharar ƙwalla take yi. Mutuwar inna wani babban al'amari ne a rayuwarsu. Daga ita har Laure baki ɗaya. Daren Laure kasa rintsawa ta yi, sai dai bata manta da gargaɗin wasiyar da inna ta mata na roƙon Allah a cikin dare yana yaye dukkanin matsala. Saboda haka ta yi ta yin na filfilu cike da addu'ar Allah ya kawo mata mafita a zaman gidan mijin mahaifiyarta. Kafin wayewar gari sun kammala shiri saboda sammako suke son su yi. Suna gama karyawa suka ɗunguma zuwa gidansu Indo. Mairo ta share gidan tas, aka kulle ɗakin inna. Da sanyin safiya ce Alhaji Abdullahi A. Malik yana tare da Hajiya Lubuna suna shirin karyawa. An kawo komai, Imam suke jira, sai dai ita Hajiya Lubuna tun a daren jiya take fushi mai tsanani da Daɗi. Ya kalli fuskarta, alamu sun nuna ƙarar har lokacin bata huce ba. Ya janyo hannunta ta fisge ya ce kwantar da hankalinki, kin kasa fahimta na ne kawai, amma ba wai don ƙasƙanci yasa na yanke hukuncin karatun Imam a ƙasar nan ba. Amma me yaron nan zai ɗauka ne? Me kuma kake nufi da yin hakan? Me yasa? Idan ba ka son yi masa hidima ne, to tun farko ai sai ka gaya min, ni zan iya. Ya daki tebur ɗin cikin fusata.
Me kike nufi da maganganunki? Yaron nawa zan kasa yi wa hidima har sai kin yi? Ya nuna kanshi, kalle ni da kyau, na fi ƙarfin haka. Dalili na yana da ƙarfi ko ba a gaya miki ba, aikin fi kowa sani na, ki yi tunani sosai, kin san ba ni da ra'ayin yaro na ɗaya ya ci gaba da karatu a ƙasar nan. Da kuma ina da ra'ayin hakan, da na yi tun a baya. Ta ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya sannan ta harɗe hannayenta. Tun jiya haka kake gaya min, amma ka kasa faɗi min dalilin yin hakan. Abin da ya sa na ƙi gaya miki ina ganin kamar ba za ki fahimce ni ba ne, amma maganar gaskiya an fara yarfa min magana akan cewar ina cin arzikin ƙasata amma ba na kishinta. Tun da ɗana ɗaya ba zan iya bari ya yi karatu a ƙasar nan ba, amma ina son gwamnati ta bani damar buɗe jami'a. Ta katse shi da cewa, to shi ne me za su iya hana gwamnati bani wannan damar da wannan hujjar kaɗai, ni kuma ina so kafin nan da shekara 3. Buɗewar ƙofar da aka yi ta hana shi ƙarasa abin da yake shirin faɗi. Ɗaya bayan ɗaya Imam ya rungume su, ya dai fuskance su, akwai damuwa a tattare da su. Ya soma nashi karyawan sannan su ma suka soma yin nasu. Bayan sun kammala ne Dadi ya tabbatar masa da ƙudurinsa, shi ma ya ji wani iri, amma ganin yadda gardama ke neman sarƙewa a tsakanin iyayen nasa ya sa ya soma lallashin maman nashi. Momi, kada ki damu, ki fuskanci Dadi, yana da gaskiya, yana son ya fita daga zargin mutane ne. Yanda ta ga Imam ɗin bai damu ba, ita ma sai ta saki ranta. Ba da jimawa ba sai gashi suna ta hirarsu cikin farin ciki da nishaɗi. Dama hakan ne ke kasancewa duk ran da Dadi yake gari. Shirye-shiryen tafiyar Imamu kawai Dadi ya sa a gabansa. Tun kafin Imam ya buɗe falon mahaifinsa ya tabbatar da cewa dukkanin 'yan uwansa sun gama halartar cikin falon, kuma hirar farin ciki suke yi kamar yadda suka saba. Irin wannan zaman yana jiyo dararrakunsu. Shi ma murmushi ne shimfiɗa a kan fuskarsa, ya sa hannu ya buɗe ƙayataccen falon da suke ciki, wanda haɗuwarsa ta kai gaban kwatance. Yana shigowa dukkaninsu suka mai da hankalinsu kan shi. Riƙe da farin ciki, wajen babban wansu Jafar ya nufa suka ɗan rungume juna. Babban yaya, ashe ka dawo baka neme ni ba. Jafar ya dubi mamansu, kin ji mama, tun yaushe nake tambayarsa. Maman ta yi murmushi, duk nan mu ma ai zaman jiranka muke yi Imamu. Sau nawa aka kira wayar ka baka ɗauka ba. Ɗaya bayan ɗaya ya bi su ya rungume su, tsarin irin nasu gaisuwar Turawa, har ya zo wajen Dadi. A nan ne ya dafe gefensa. Wai ni Imam, na rasa inda kake zuwa da ka zo garin nan. Ba ka son zama a gida, ka san mukan samu lokaci mai tsawo ba ai irin wannan wunin ba. Amar ya gyara zamansa, Dadi baya fa wuce gidan su Habib. Imam ya watsa masa wani irin harara, wa ya gaya maka ina can? To ni tun da na zo garin nan ma sau ɗaya na ga Habib. Daga nan suka kaure da hira cikin farin ciki da ban dariya. Idan ka ga Dadi a cikinsu, za ka ɗauka abokinsu ne ba mahaifinsu ba. Ba wai don shekarunsa ya nuna ba, illa yadda yake mu'amala da su. Hira suke yi ba sa ɓoyewa juna komai har game da tarin 'yan matansu. In ta kama ma suna ba shi labari, wani abin ya yi dariya, wani kuma ya yi musu faɗa ko ya ba su shawara. Imam ne kawai idan an taɓo wannan ɓangaren baya magana. Ƙarshe ma ya miƙe ya koma ɗakinsa, ya ɗebo wasu katunan ɗaurin aure ya dawo, ya zauna yana rubuta sunayen abokanansu da zai ba mawa. Ya zauna a cikinsu ne gudun kada a ce ya zauna a ɗakinsa a yi masa ƙorafi ya ƙi zama a falo. Ga yayyensa Jafar da ya yi kusan shekaru 3 kenan ba su ga juna ba. Yau ɗin nan ya dawo daga ƙasar Germany, ko shi ma Amar za su kai kusan wata 6 ba su ga juna ba, yana karatunsa ne a Amerika. Rana ɗaya suka zo gidan da shi, yau kwana 2 kenan da shi kuma ya taho daga Kano a inda yake nashi karatun. Amar ne ya leƙa shi, wai me kake yi ne Imam? Imam ya tattare gaba ɗaya katin a hannun shi haɗe da sauke ajiyar zuciya. Ya kammala Ya dubi Amar da murmushi a fuskarsa. Katin ɗaurin aure na ne nake rabawa, ba Amar kaɗai ba, gaba ɗaya waɗanda ke falon sai da hankalinsu ya koma kan shi, musamman Dadi da ya kafe shi da ido. Cikin farin gilashinsa ya haɗe fuska kamar ba shi ke dariya yanzu yanzun nan ba. Imam ya kamar bai ga irin kallon da suka yi mishi gaba ɗaya ba, ya miƙa wa Amar ɗin nashi, ya ba wa Jafar, ya ɗora wa mahaifin nasu nashi akan ƙafafuwansa, haɗe da cewa banda African time, na kusa zama mai gida. Ya soma wata irin tafiya irin ta magidanta, duk suka tuntsire da dariya banda Dadi da ko katin ma bai karanta ba. Har ya kai bakin ƙofa zai fita, Dadi ya kwala masa kira, sai ya juyo yayo baya ya tsaya a gabansa. Me kake nufi da abin da kake faɗa, Imam? Imam bai ba shi amsa ba, sai ya yi dariya, ya ɗauki katin ya soma karantawa a sarari, sannan ya ajiye. Dadi, ka je ɗaurin auren abokina ne Habib wannan satin. Ya juya, Dadi ya daka masa tsawa ya miƙe tsaye. Imam, me zuciyarka take raya maka da har kake wasan cewa ɗaurin aurenka ne za a yi? Don za a yi ɗaurin auren abokinka? Imam ma ya rasa amsar da zai bayar saboda mamaki, har ga Allah bai faɗa da wata manufa ba, ya kasa magana, sai ware hannayensa ya yi yana kallon 'yan uwansa alamar babu komai, su taimaka su ce wani abu. Su ma sun gaza cewa komai, sai ido Dadi ya ɗora. To ni ba shashashen uba ba ne irin mahaifin Habib kamar kai, shekara 25 ka soma maganar aure, ina ka kai a matsayin karatu? Ja jini da kyau, na ga kamar shawaran hakan kake yi. Ni da kaina ban yi shawarar iyali ba sai da na ajiye dukiya saboda tunanin jin daɗinku. Na haƙura da aure da wuri har sai da na tara abin da zan riƙe mahaifiyarku. Saboda haka ka sa karatunka a gaba, ka kai wani matsayin da za ka samu aiki mai tsoka wanda za ka iya ajiye abin duniya daidai da wanda iyalinka za su samu rayuwar jin daɗin duniya. Amma irin wannan auren Habib ɗin ai shashanci ne, shi ina ma ya ga mallakar hankalin da har zai iya tafiyar da matan shi har da 'ya'yansa, zai iya juya rayuwarsu. Ina tabbatar maka sai ka soma taimakon shi da hidimar gida nan da lokaci ƙanƙani, bai isa ɗauka ba. Ba ni daga cikin irin waɗannan iyayen, in baka sani ba to ‘yan uwanka su baka labari, ba a yi min wannan dabbancin a gidana. To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kwaranyewa a wannan littafi, sai in kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Khadija Adamu Shitu. Sai wacce ta aiko mana da littafin Maimuna Mansur, Maman Salma, wadda ke Askulai, unguwar Sunusi, Kaduna. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗauka min shirin a faifai, Jamila Ahmad Mai Damma, taku har kullum Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar